Ya hujja, Allah ya baka yawan rai. To, Alhaji, wata matsala ce ta tasa, wanda kuma nake ganin Alhaji ba wanda nake ɓoyewa abu in ya taso min sama da kai, saboda na san ba za ka bari a yi min dariya ba. Wata baiwar Allah ce Alhaji, ita zo ta yi min zamba cikin aminci, kuma har ɗaukar lauya suka so suke sai an cuce ni. Yanzu gobe muke so za a shiga kotu. Nake so dan Allah Alhaji, a waɗanda kuke mu'amala da su nake so ka taimake ni, ka haɗa ni da lauya wanda nake so duk yadda za a yi insha Allah a samu a ɗaure ta.
Idan na fahimci kana nufin zambataka aka kenan?
Eh, kuma cikin aminci ma zamban Alhaji, ka san ba ciwo irin ai maka zambo cikin aminci. Eh.
To lillahi wa rasuli, ina mai tabbatar ma cewa babu yadda za a yi muna zaune a ƙasar nan ko a garin nan ya zama na cewa muna tare da mutanen arziki irin ku wanda muke kyakkyawan mu'amala da su, kuma a zalunce su ko a tauye musu haƙƙinsu mu naɗa hannu muna kallo. Barantana kuma ka yi ɗan tijara nawa.
Allah kiyaye ka.
Ina so in tabbatar ma cewa zan shiga cikin wannan shari'a dumu-dumu, domin zan baka lauya na wanda kuma tun da ya gama makaranta yake ake lauya bai taɓa yin rashin nasara ba, sai dai nasara yake samu. Don haka zan kira shi, za mu tattauna da shi, duk abin da ya kama zan ba shi nan baka ko kuma in tura ka ka je wurinsa.
Na gode Alhaji, Allah ya baka Asma'u. Ai Alhaji in gaya ma, in dai ina raye duk rintsi duk juyi sai ka auri Asma'u. Insha Allah, insha Allah Alhaji, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
An gama wannan.
Godiya nake.
Kafin ka shiga shari'a gobe ka zo.
Godiya.
Ba ka direba da kuɗi.
To.
Ka shiga don ka gara gurin mutane.
Allah ya kiyaye ka, godiya nake ranka da dai, Allah ya saka da alheri.
Amma wannan takalmi ai da ka ajiye a wajen yara, in ba kai ba, in ba kai ba ake shigo mun falo da wannan takalmi dan Allah. Dan tijara, dan tijara. To ni da nake neman anwaka me ma ba zan yi ba, dan ma yarinya tana mun wulakanci, aikin banza aikin wofi. Amma da sai mun kashe abin da ya wannan. Barista, abin da yasa na kira ka, na kira ka ne domin akwai wata shari'a da nake so ka shigar mu, kuma na yi imanin cewa kai jajirtacce ne, kuma duk shari'ar da kake shiga Allah da kana yin nasara. Wata mata ce ta yi zamba cikin aminci, kuma ni saboda jajircewa ka akan duk shari'ar da kake na kana yin nasara, kuma ni ban taɓa kiran ka na samu wani akasi ba akan shari'ata, shi yasa nake son wannan shari'ar a shiga a yi duk abin da za a yi a yi nasara akan wannan shari'a ba da sa.
Haka ne Alhaji, ba yau muka saba mu'amala da kai ba, ba yau da fara wakiltar ka a gurin wasu shari'o'i da muka yi ba. Wannan kuma insha Allah ba zai zama matsala ba. Kawai abu ɗaya da nake so, kamar da ka sani, dole zan so in tattauna da su masu a wannan shari'a wanda zan wakilta, domin na san yaya abin yake. In so na ji fact, in gazarin ɗin fact ɗin kes ɗin, mu san ya za mu ɓullo masa, yaya al'amuran suke, saboda ka san komai dole sai an san ina za a ɓullo lamari. Ko da kana da gaskiya, idan baka da ƙwararan hujjoji, shari'a saɓanin hankali ce. Sarka zan so in zauna da su na ji me ake ciki.
Wannan ba wani abu ne, yanzu nan zan musu waya in kira su domin su zo su haɗa bayanan, su tattara bayanan su gaya maka, domin ka samu kai ma ka samu makaman da za ka yi amfani da shi. Insha Allah yanzu muna rabuwa da kai zan kira su, kuma zan ba su lambar wayarka da adireshin ofis ɗinka su je su same ka don ku tattauna yadda za a tunkara mu.
To ina ganin Alhaji da zafi zafi akan da ke ƙarfe. Wanda ka same su kai musu magana, su same ni gobe idan Allah ya kai mu da safa a ofis, mu magana, mu ga mun fara tara abin da ya kamata mu tara domin mu san ya za mu fuskanci shari'a.
A yanzu take kamar insha Allah zan kira su sai mu gaya musu.
Yawwa, gobe insha Allah ƙarfe 9 za su same ni a ofis, sai mu zauna mu ga abin da za a yi.
To shikenan barista, na gode.
Ba matsala Alhaji.
Barista, da Allah duk yadda za a yi.
Ba kuma insha Allah.
Na san ka, na san aikin ga barista.
Ba kuma Alhaji, na gode, yawwa.
Yawwa. Yawwa barista, thank you. Hello?
Na ji daɗi da Alhaji mai turo ka tun a yau, don mun yi magana da shi na bashi na ce turo ka gobe ƙarfe 9 ka samu a ofis.
To ina shigowa gida sai ga sai ce ya ma same ka, zaka zo ka same ni. To alhamdulillah. Me sunanka? Na ce me sunanka?
Eh, ni sunana Musa Abdullahi.
Ke? To Malam Musa, ka san yadda yanayin aikin mu yake. Ita shari'a sabanin hankali ce. Idan aka je shari'a, komai gaskiyarka, in baka da hujjoji masu kwari sai aka da kai. Ba na son ka rufe min komai, ina son ka gaya min gaskiya. Menene kes ɗin nan yake ciki?
To.
Menene alaƙarka da wannan matar? Kuma menene gaskiyar lamarin da har ta kai ku za ku yi shari'a da ita? Kar ka ɓoye komai, ka gaya min in san yadda zan fuskanci shari'a in kare ka.
Barista, zan gaya ma gaskiyar yadda al'amarin nan yake, kuma babu abin da zan ɓoye ma saboda buƙatar mu yi nasara. To wannan da nake ƙara mahaifiyata ce.
Babarka?
Eh.
Babarka kuke kes da ita?
Eh.
Ki haƙuri, kin haifi ɗan kuka.
Kuma ita ta haife ka a cikinta?
Eh, ina sa ran haka. Domin ni dai na taso na ga ita ta rene ni har na kawo yanzu. Eh. Kuma barista, ƙarar da ne tata akan akuya ne, yanzu haka ma tana police station. Akuya ta ta ɗauka ta siyar. Kuma wannan akuya da ciki, ina sa ran wannan akuya da ita zan yi arziki. Dan za ta iya haifan min 'ya'ya shida. Ina ga. To, bayan nan barista, ta ɗan ebe min tantabaru haka aure, ta kama biyu, ta kama uku, ban taɓa magana ba. Nake kau da kai. Ta kama biyu, ta kama uku, ta kama huɗu. Har da zabi haka ina ɗan yin kiwo. Dama na shirya ne irin in samu Fulani su riƙa kora min kajin da akuyar har su zama wani abu in yi arziki. Ta kama su ta ce ta siyar ba tare da na sani ba, ranka ya daɗe. To ka ji abin da yake faruwa. Shi kuma wanda ka gani ya haɗa ni da kai, Ale babba. To ƙanwata ya nema, ba irin kuɗin da bai kashe mata ba. Don bayan rasuwar mahaifina ni ban taso na ga mahaifina ba. Shi ya dinka ɗawainiya, har kuɗin makaranta yake biya mata, ni ɗin nan nake karɓar kuɗi a hannunsa in je in kai masa kuɗin makaranta. To yanzu haka sama ta kai yake jin wannan za a aurar da ita. To shi yasa nake so barista, dan Allah a taimaka min duk yadda za a yi a tsare ta.
A yadda na fuskanci maganarka, kana magana ne akan kana neman haƙƙinka akan wannan mata da kace mahaifiyarka ce, saboda dukiyarka, ma'ana akuyarka da aka ɗauke, kake neman haƙƙinka. Magana ta Allah, wannan kes ne mai ɗaura kai. Ban taɓa zaton zan ji an ce yau ga ɗana kes da mahaifiyarsa har a kotu akan irin wannan ba. Alhaji mun daɗe muna mu'amala da shi akan matsaloli da suka shafi shari'a. Ba zan iya ce masa ba zan karɓi wannan kes ba. To, gashi ka ce an ji har ta kai ga kotu. Ni da tun farko ma na sani ne, da na san yadda aka ba aka sasanta a gida aka biya ka. Da dai a ce kana kes da mahaifiyarka, kai ni ko ni sai in biya ka kuɗin akuyarka. To amma ba yadda zan yi, an kai kes kotu. Ba zan ce
Don Allah don annabi ka taimake ni, ka tsaya min tsayin daka akan a tsare ta. In kai mun haka ka ga mai mun komai. Don Allah barista, duk yadda za a yi a kulle ta. Allah ya sa a tsare ta.
Ɗan tijara.
Kuma ita ta haife ka?
Eh. In Allah yadda barista, ba za ta ta gida ba, a nan kusa dai.
To, Musa kace sunanka ko?
Eh.
Mai tijara. Ɗan tijara.
To.